Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labarai na yau Alhamis 3 ga watan Oktoba shekarar 2024 miladiya. Bayan bikin cikar Najeriya shekaru 64 da samun 'yancin kai, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tafi ƙasar Burtaniya domin yin hutun makonni 2. Shugaban ya tafi a jiya kuma zai yi amfani da hutun ne domin yin nazarin hanyoyin ci gaba ta fuskar tattalin arziki, kamar yadda hadiminsa Bayo Onanuga ya sanar. Akalla mutane 300 ne suka nutse sanadin kifewar wani kwale-kwale a jihar Neja. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya ne reshen jihar ta tabbatar da haka, sai dai ta ce an ceto wasu daga ciki yayin da ake ci gaba da aikin nemo sauran. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Nasarawa ta tsayar da ranar 2 ga watan Satumba, wato Nuwamba, domin yin zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli a jihar. Shugaban hukumar a jihar shine ya sanar da haka a Lafiya, babban birnin jihar, jiya Laraba. Jam'iyyar APC a jihar Abia ta ce ba za ta shiga zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli da za a yi a jihar ba. Mataimakin sakataren jam'iyyar a jihar, Injiniya Stalin Uwakpa, shine sai shaida haka bayan taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar, yanda ya ce hukumar zaɓe ta jihar ba ta mutunta jam'iyyar su ba, duk da cewar ita ce babbar jam'iyya a Afirka kuma jam'iyya mai mulki a Najeriya. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta kama wasu da take wato da suke haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a jihar. Kwamishinan 'yan sanda a jihar shine ya holan masu laifin jiya Laraba a helikwatar 'yan sanda da ke Gusau, ya ce daga ciki akwai waɗanda ba 'yan Najeriya ba. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mauna lafiya.